So. A dalilin so ana yaƙi a fidda rai.
Soyayya ce sanadin zuciyata da kai ta saba, ba na iya barci ko na samu sukuni in har ban ganka ba. Ka zama toni mutoni, sai da kai zan zauna ko ba hakan ba. Alaƙar mu ta zarce batun zargi, ba zan rufe ba.
A dalilin so ana yaƙi a fidda raini. A dalilin so rayuwa ta A dalilin so ana yaƙi a fidda raini. A dalilin so rayuwa ta kan canja launi.
Salim. Salim, na gode. Jiya ba da ban kai ba, da tuni wani abu ya same ni.
A wannan ai ba na abu ba ne ba.
Ba da ban kai ba, da tuni wani abu ya same ni.
Allah ai yana tare da ki.
Dan ba za ka damu ba, da after break za mu je mu cafeteria za mu ci abinci.
Gaskiya a ƙoshe nake.
To shikenan, idan ba za ka damu ba, gobe za ka iya zuwa gidanmu.
Ni fa wannan taimakon da na yi miki, na yi miki ne don Allah, ba don wani abu ba. Ba kuma don ki biya ni na yi miki ba, kin ji?
Salim, sannu.
Sannu.
Salim.
Na'am.
Tun ranar da ka taimake ni ba, to tun lokacin na ji Allah ya jarabce ni da son ka a cikin zuciyana. Kuma gwara in fito in zo in same ka in gaya maka.
To, gaskiya ni a gida an kafa min wani sharaɗi ne. Kar na sake na fara yin soyayya har sai na shiga makarantar jami'a.
To wannan ai mai sauƙi ne. Zan iya jiran ka har mu kammala karatunmu Mu shiga university.
To in dai za ki iya jira na kuwa, ni ma ina da sharaɗi. Tsakanin ni da ke babu zama mai hira, babu wata alaƙa. Tsakanin ni da ke gaisuwa ne kawai.
To, gaisuwa kuma?
Eh mana.
A dalilin so ana yaƙi a fidda raini. A dalilin so rayuwa ta kan canja.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya la gida.
Lafiya ƙalau, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Lafiya na ganka nan shiru?
Ba kawai ina ɗan zaune ina ɗan huta, amma ba wani abin da yake damuna.
Ok, to dai ba wannan abun ya kawo ni ba. Na zo baka haƙuri ne akan abin da ƙawata ta ma, don gaskiya ban ji daɗi ba wallahi.
Kar ki damu, wannan ba komai bane. Ki kaddara cewa duk mutumin da yake soyayya to zai iya tsinta kansa a cikin irin wannan ƙalubalen. To ni wannan ban ɗauke shi da wani abu na ɓacin rai ba, amma dai abin da na sani ni dai da sannu za ta gane ni masoyinta ne na gaskiya, mai son ta tsakani ga Allah. Kuma ba abin da zan ce miki sai dai in ce na gode da irin wannan fahimta ta da kika yi. Na san ita ma a sannu a sannu za ta fahimci inda na dosa. Na gode, kin tabbatar min da cewa ke ƙawa ce ta gari. Kuma ba abin da zan ce, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa ku.
Ya na ji daɗi, ka kyauta wallahi. Haka nake son mutum, ka zamanto mai haƙuri a kowane lokaci. Ni ma na san nan gaba dole za ta gane abin da ta yi bata kyauta ba. Ka daɗa sawa zuciyanka ruwan sanyi, ka ji?
Ba komai.
Na gode.
Na gode. Sai an jima.
Ana yaƙi a fidda raini. A dalilin so rayuwa ta kan canja.
Sadiq Musa, tunanin me kake haka?
Na'am Sadiq Lawal, ba komai.
Ai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
Me yasa ka ce haka?
Wai yanzu matan nan ka nuna kana son yarinya kana ƙaunarta amma ba ta da maƙiyi irin ka.
To ai Sadiq Lawal, ina tunanin tawa matsalar ɗaya ce da taka. Wacce yarinya Amira, daga na je na ce ina son ta, kawai ta mare ni. Ni na fara tunanin kawai zan daina soyayya.
Kar ka damu abokina, soyayya ce ta gaji haka, nan gaba za ka ci ribarta.
Wai ku yanzu kuna ganin wannan ƙaramin kes ne? Ku da ya kamata ku zama izina ga yara ƙanana, shi ne kuma zai zama ku ne za ku koya masu tashin hankali? To wannan magana kuna ji ko? Ko ba kwa ji? Wannan magana ta fi ƙarfina, tana zonal. Saboda haka ga takardar suspension ɗinku daga director. Suspension ɗinku na wata ɗaya kenan. Ko ba ka ji? Karɓi. Ke kuma ga taki. Karɓi. Karɓi mana! A'a, ai ba salati za ku yi ba. Ba salati za ku yi ba. Ai tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa ka doka. Saboda haka, ba ya ɓace min da gani, kuma ɓace min da gani sai bayan wata ɗaya. In kun dawo kuma ku ci gaba da gaba da juna har kuna yin faɗa a gaban ƙananan yara wanda kai ya kamata ma a ce kun yi masa faɗa. Don Allah ku tafi. Ni wallahi tallahi sam ko fuskokin kuma ba na san gani. Mutanen banza, mutanen wofi. Ku ce. Kallo na ma kai.
Dalilin so ana yaƙi a fidda raini. A dalilin so rayuwa ta kan canja launi.